Ire-iren waɗannan tafsiri kamar na Sabuni da makamantansu, kun ga akwai mummunan haɗari ya zama madogarar Ahlus Sunna. Na'am, karka ce ni kaina ba na istifada da tafsirin, amma ina istifada da tafsirin. Karka mai da wannan madogara kai kai istifada da shi, don ni sai na tace abin da zan amfana ko in zo in gabatar wa jama'a. Ko za ka iya tacewa? In za ka iya tacewa ma da kai haka. Amma in dan ka sa tafsirin kamar yadda Aminu Dini ya sa ya karantar da mu shi yau kusan shekaru 30, wallahi mummunan kuskure ne, don Aminu Dini ya karantar da mu tafsirin ne gaba ɗaya ba tare da tantance ko ta hakikin wasu maganganu ba. In ya zo kai tsaye ake karanta, duk abin da aka karanta kawai sai dai a kabbara. Misali, ina iya tuna abin da Aminu Dini ya karantar da mu lokacin muna matasa, daɗi ma muke ji. Ashe kissar ƙarya ce, ashe hadisin ƙarya ne, ashe Isra'iliyatu ce. Sai da muka karatu tukuna, da ya zo daidai ta abin nan fassara Suratu Maryam, ya Yahaya khudhil kitab bi quwwa wa atainahu al-hukma sabiyya, mun bashi annabta tun yana ƙarami. Sai Sabuni ya kawo wata kissa. Wata rana yara suka ce wa Annabi Yahaya, "Zo mu je mu wasa." Sai Annabi Yahaya ya ce, "Malil la'ibi khuliqt, ni ba a halicce ni dan wasa ba." Kaga wannan karatun ran nan da muka fito har junanmu muke kallo, mu 'yan masallacin Kwali, sunan masallacin Aminu Dini kenan, muna "Malil la'ibi khuliqt." Ashe hadisan ƙarya ne muke yawo da su. Yau bala'i ne, ba wanda bai shiga ba sai dai wanda Allah ya tsame. Kar ka ɗauka haka muke tunda Shi yasa Shu'batu ibn al-Hajjaj Abul Bistam, babban malamin hadisin duniya, wata rana yana zaune yana karatun hadisi, sai wani yaro uwar shi ta mai ado, aka samu mai rawani irin na malamai da doguwar riga da alkyabba, kai ka ce babban malami ne irin shigar shi. Kuma yaron ya to da confidence, ya ratso cikin mutane, so yake zo ya zauna a gaba. Yana buɗe kafaɗarsa yana kaza, sai Shu'batu bin al-Hajjaj sai ce, "Ifsahu li shaykhil qaw, ku buɗa babban malamin al'umma." Sai jama'a sai suka yi dariya, wanda ya kalli rawanin shi dariya, wanda ya kaza. Sai ce, "La tadhaku alai wa qad kuntum min qabl." Menene ya kawo waccan aya be wa kazalika kuntum min qablu famanna Allahu alaikum. Haka kuke da Allah ya muku baiwa. Da kai ma ba dan mutsili bane kai, maiwa ma uwarka ba ta sanya maka rawani ba, maiwa hana sallah ta sa maka. Saboda haka jama'a, ku ji wannan magana. Hakikanin al'amari, ahli sunna sai sun tsaya sun duba wani tafsiri ya kamata a mai da shi madogara. Kun ga a lokacin babu ahli sunna a duk Kano kamar Aminuddin. Masallacin shi masallacin Kwali, katako ne aka samu aka sassa kwali aka bubbuga shi, yasa ake cewa masallacin Kwali. Kuna jin mutumin nan mai yawan columnist nan, mai yawan rubutu a jarida, Dr. Tilde, tare muke lokacin, har kwana mu ne a wurin tare, masallacin Kwali. To lokacin me yake da suna, Fi Zilalil Qur'an. Kun ga Fi Zilalil Qur'an shi ma rudan mu akai, bai kamata Fi Zilalil Qur'an a tara ɗaliban ahli sunna a karantar da su ba. Safwatu Tafasir bai kamata a karantar da ɗaliban ahli sunna ba. To amma ya aka iya? Iya shiryar da Allah ya ɗora mu akai da mu da malaman mu kenan. Amma da yake Allah ga zuciyar mu da gaske yake muke, sai Allah cikin rahama shi, ba don ƙoƙarin mu ba, ba don wata tsaya muke, a'a, dan rahama Allah, Allah ya fahimtar da mu muka dawo manhaji na salaf kohal. Alhamdulillah wa lahul minna. Shi yasa ko mu manhajin jama'a ba mu same shi da araha ba, manhajin ba mu same shi sassauki ba, shi yasa ka ga mun riƙe shi gam, ko muka ce don haka muke rayuwa, saboda mun san sharrin da ke cikin waɗannan littattafai na 'yan brothers. Sayyid Qutb ɗan brother ne. Mun san sharrin da ke cikin waɗannan littattafai na 'yan brothers, sufaye, asha'ira, masu aiki da hadisan rauni, su ne Safwatut Tafasir, su Sabuni da sauransu. Saboda haka jama'ar musulmi, kun ji abin da malam yake cewa a cikin wannan bugun akwai yawan kurakurai da wasu shafuka ma waɗanda babu, da kuma wasu wurare dukkansu zartararru ne.